Allah, a bi umarnin Allah. Wa munzirina, kuma masu gargaɗi ne ga wanda ya saba ma Allah, ya ƙi abin da Allah ya umarce shi da shi. Suna bishara da aljanna ga wanda ya ma Allah da'a, suna gargaɗi da cewa akwai wuta in mutum ya mutu bai ma Allah biyayya ba. To wannan manzanni shi abin da aikin su kenan. Shine Allah yake cewa, wa dalilu qawluhu ta'ala, dalilin magana Allah yake cewa rusulan mubashshirina, manzanni ne Allah ya aiko masu yin bushara, wa munzirina, kuma masu yin gargaɗi. Suna bushara cewa duk wanda ya yi musu da ya yi imani zai shiga aljanna. Wa munzirina, kuma suna yin gargaɗi, suna jan kunnai da cewa duk wanda ya saba ma Allah zai shiga wuta. Da Allah ya kuna linnasi ala Allah hujjatun, saboda kai ya zamo ya kasance ma mutane suna da wata hujja wadda za su faɗa ma Allah gobe alkiyama su ce ai su ba aiko musu manzanni ba. Kasan inda Allah bai aiko manzanni ba, mutum yayi abin da ya kaso, ya zo ranar alkiyama Allah ya tambaye shi, sai ya ce ai shi ba faɗa mai cewa ba a so ba, ai shi bai san ba kyau ba. Yana da dalili, yana da makama. To sai Allah ya aiko manzanni don su yanke wanga hanzarin. Yanzu duk inda kake a bisa doron duniya, saƙon Allah ya isa gare ka. Da kowane yare kaka magana, Allah ya tayar da masu wa'azi da irin wannan yaren. ‘Yan ƙabila ku Allah zai turo wanda za su yi maka yare irin naka wanda kake ji, a karanta ma alƙur'ani, a fassara, a faɗa ma saƙon Allah. Da haka baka cewa a'a kai baka sani ba, a'a ka sani. Yanzu alhamdulillah ga ma lamarin social media, komi da komi da an yi abu yanzu kana gani da duk inda kake cikin duniya sai a yada. Ba kamar can da wuri ba, da kila kahin wani abu ya kai, in an yi wa'azi kahin ya kai wani wuri sai an daɗe. A'a, yanzu ana yi ne sai ka ga gashi. Dan haka Allah ya yanke hanzari ga mutane, babu mai dalilin da zai ce a shi bai sani ba. Shine ta cikin wata sura Allah yake cewa an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir, saboda kan ku ce ai mu ba wani mai gargaɗi, wato ba wani mai bishara da ya zo muna, wala nadhirin, ko kuma wani mai gargaɗi. Ba ku da wannan bakin. Allah ya yanke wannan hanzarin, saƙon Allah ya kai ko ina. An gane ko? To sai yake cewa wa awwaluhum Nuhun alaihi salam. Farkon manzanni wanda Allah ya fara aikowa shine Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Manzo, yan ce manzo shine wanda Allah ya aiko da wani sako na littafi ya zo ya kira mutane zuwa ga bin wannan littafin, shi ake nufi da manzo. Akwai kuma annabi wanda shi ko ba manzo ba ne, shi kuma Allah ya umarce shi ya yi wa'azi, ya kira mutane a bisa ga, ko kuma Allah ya umarce shi ya yi addini bisa ga abin da ya gabata na wani manzo da ya riga shi, amma shi ba ba shi nashi littafin ba, bisa ga wani tarihi da wasu malamai suka yi. Don haka ana iya samu ya zama annabi ne amma ba manzo ba ne. Amma in aka samu manzo, to shi ko annabi ne ko manzo ne. Don haka ya ce manzo, to shi ya gama biyu, shi annabi ne kuma shi manzo ne, in dai an ce mishi manzo. Amma ana iya samun annabi wanda shi annabi ne kawai, bai kai matsayin manzo ba. To shi ne yake cewa wa awwaluhum Nuhun alaihi salam. Farkon su zuwa kenan manzanni, tunda maganar manzanni ake nan. Dan haka Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam shine manzo na farko. Wa akhiruhum, wato akhiruhum Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Na ƙarshen su shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma shine mafificin su wanda ya fi kowa daraja cikin su baki ɗaya, bal ya ma dukkan halittun Allah daraja a wurin Allah. Shine mutum, wato shine halitta Allah wanda Allah ya fifita akan dukkan halittunsa. Wa dalilu ala anna awwalahum Nuhun, dalili na da yake nuna wato na farkon manzanni shine Annabi Nuhu alaihi salam, qauluhu ta'ala, shine magana Allah da yake cewa inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin. Lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu mun yi wahayi zuwa gare ka, kama auhayna ila Nuhin, kamar yadda muka yi wahayi zuwa ga Annabi Nuhu, wan nabiyina min ba'dihi, kuma da annabawan da suka biyo baya gare shi. Kaga nan sai Allah ya ce kamar yadda aka yi wahayi zuwa ga Annabi Nuhu da wanda suka biyo baya gare shi. Wannan kenan yana nuna duk wani annabin Wato wani manzo duka da ya taho baya ga annabi Nuhu ya biyo, saboda inda akwai na gaba gare Allah zai ce mun yi wahayi gare ka da mun yi wahayi gare ka da kuma annabi Nuhu da annabawan da suka biyo baya gare shi. To waɗanda suka biyo, wanda suka zo gaban shi, in akwai su kaga babu su kenan. Da haka sai Allah ya ce mu muka yi wahayi, mun yi wahayi gare ka, lalle mu mun yi wahayi gare ka kai annabi sallallahu alaihi wasallam, kama auhayna ila nuhi, kamar yadda muka yi wahayi zuwa ga annabi Nuhu, wan nabiyina min ba'dihi, da kuma annabawa baya gare shi. An gane ko? Dan haka annabi Nuhu shine farkon manzannin Allah da Allah ya fara aikowa, kuma ya zo ya yi gargaɗi akan shirka, ya nuna mutane illar shirka. Sannan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine manzo na ƙarshe, shi ya rufe annabtaka. Wajibi ne ga musulmi ya yi imani cewa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine manzon ƙarshe, daga gare shi babu wani manzo. In ka taba, in kai mutum ya kuskuren sawa ga rayuwa ne cewa ko wani manzo bancin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to imanin shi ya walwale. Saboda me? Saboda ya karyata aya alqur'ani. An gane ko? Dan haka annabi sallallahu alaihi wasallam shine manzon ƙarshe. Wa kullu ummatin ba'atha Allahu ilaiha rasulan, kuma kowace al'umma da ta gabata Allah ya aiko mata manzo, Allah ya aiko musu wani manzo, min Nuhin, tun daga annabi Nuh, ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, zuwa ga annabi Muhammad, sira da mutum Allah su tabbata gare su. Dan haka tun daga lokacin annabi Nuhu har zakkuwa annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kowace al'umma Allah bai barta haka nan ba, sai da Allah ya aiko musu manzo wanda zai musu gargaɗi. Saboda me? Saboda adalci na Allah. Bai bar su haka nan ba su tahi sake, su tahi kara su bai ba san hukuncin Allah ba, ba san doka Allah ba. Saboda me? Ranar alkiyama suna da damar su ce ai ba mu sani ba, a faɗa mana ba. To sai Allah ya yanke wannan hanzarin, kamar yadda aya ta gabata can baya. Sai Allah ya aiko manzanni a cikin kowace al'umma. Ya amuruhum bi ibadatillah, shi wannan manzo ya zo ne yana umurtar su da bauta Allah wahdahu, shi kadai. Tun manzo da ya taho abin da yake kira manzo al'umma shi kenan. Wa bai menene? Wa yanhahum an ibadati taghut, kuma yana hana su daga bautar tagutu. In muka duba can cikin surorin da suka gabata, irin suratul Araf da suratul Hud ko, zaka ji ya ce ya qaumi ibudullah. Kowane manzo Allah ya kira sai ka ji ya ce ya qaumi ibudullah ma lakum min ilahin ghayru. Ba haka suke cewa ba? Ya ku mutane na, haka zaka ji manzo ya tashi yana wa'azi cikin mutanen shi tun daga annabi Nuhu, ya ce ya ku mutane na, ku bauta ma Allah, ma lakum min ilahin ghayruhu, ba ku da wani abin bauta bancin shi. Ma'ana shi kadai ne abin bautar ku, ba ku da wani abin bauta wanda ba shi ba. Yana ƙoƙarin ya raba su da bautar wani Allah. Haka annabi Nuhu yayi, haka annabi Ibrahima, haka annabi Idrisa, haka annabi Shu'aib, haka Annabi Ibrahim, da dukkan annabawa har zakuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Kowanne sai zuwa abin da yake cewa i'budullaha ma lakum min ilahin ghayruhu. Ya gwada musu cewa ba a bauta ma kowa sai Allah, ba a bautar dagutu. Shine wa yanhahum an ibadati taghut, kuma yana hana su daga bautar ɗagutu. Sai cewa dalilu qawluhu ta'ala, dalili shine magana Allah da yake cewa walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, haƙiƙa mun aiko wato cikin kowace al'umma mun aiko manzo, ani abudullah, abin da manzon ne yake cewa wato ku bauta ma Allah, wajtanibu taghut, ku nisanci ɗagutu, kan ku bauta ma ɗagutu. وافترض الله على جميع العباد الكفر بالطاغوت. Allah ya farlanta akan dukkan bayan shi, Allah ya farlanta ma bayan shi baki ɗaya cewa wato su kafirce ma dagutu, kasu bi dagutu. Wal imani billah, kuma Allah ya farlanta musu su yi imani da Allah. Ya farlanta musu su kafirce ma dagutu, ya farlanta musu kuma su yi imani da Allah. Dole sai ka haɗa waɗanda guda biyu. Ya zama na farko ka kafirce ma ɗagutu, ka rabu da shi, ba ka ba shi, ka raba kayanka da shi, ka nisance shi. Shine can cikin suratul Baqara, ai cikin Abu ga yake cewa faman yakfur bi taghuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa. Ko ya ce duk wanda ya kafirce ma dagutu wa yu'min billahi, kuma yayi imani da Allah. Kaga sai aka kawo kafirce ma dagutu, sai ka yadda ka dagutu ba abin bauta ba ne kai, sannan ka dawo kai imani da Allah. In kuka duba wannan shine ma'anar la ilaha illallah ai ko? Lokacin da kace la ilaha, ka ce babu wani abin bauta bisa ga doron ƙasa wanda ya cancanta bauta mishi. Kaga nan ka kafirce ma duk wani abin bauta, ka kafirce ma dagutu, saboda dagutu shine abin da ake bauta ma wanda ba Allah ba. To ka kafirce mishi, ka ce ba abin bauta ba ne ba, ka yadda da bauta mishi ba. Sai ka ce illallah, sai dai Allah. Ai kaga yana daidai da faman yakfur bi taghuti wa yu'min billah, ma'anarsu guda da la ilaha illallah. Abin ga dama ita kalmar la ilaha illallah ta ƙunshi abu biyu, al-ithbat wan nafi. Akwai tabbatarwa, akwai kuma korewa. To nan cikin wagga aya sai ya fara kawo nafi, sannan sai kawo ithbat ko? Yawwa, an-nafi wal ithbat. Sai ce faman yakfur bi tagut, duk wanda ya kafirce ma dagut, ya ki yadda ya bi dagut, ya ki yadda ya bauta ma dagutu. Kaga an samu gaba ta farko. Wa yu'min billahi, kuma ya iman da Allah, an samu gaba ta biyu, shine ithbat kenan. Ka kafirce ma dagutu, ka tabbatar da bauta ga Allah, sai ka hada su biyu. Dan in mutum ya ce ya kafirce ma dagutu kuma ya zama ne nan, to akwai matsala, saboda ya ce babu wani abin bauta, kuma to yanzu bai bauta ma kowa. Ai har yanzu ana nan, balle ba ma yiwa zan bai bauta ma kowa. Ko da baka gani ba zahiri gashi yana bautar wani, to a hakika ne shaidan yake bauta ma, dan shaidan shine ya kai shi nan ya aji. Dan haka faman yakfur bi taghut wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al wuthqa la infisama laha. Wato ya riko da giya mai ƙarfi wadda ba ta da walwala, ba ta tsinkewa, ita ce la ilaha illallah, ita ce urwatul wuthqa. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, malam Ibn al-Qayyim yake cewa, wato Allah shi mishi rahama, yake cewa at-taghut ma tajawaza bihi al-abdu haddahu. Dagutu shine duk abin da bawa ya tsallake iyaka, ya wuce iyaka ga matsayin wannan abin, ka bashi matsayin da ba nashi ba. An gane ko? To shine dagutu. Min ma'budin, wato wannan abin bauta ne wanda kake bauta ma wanda ba Allah ba, har ka ɗauki matsayin bauta ka kai mai, to ya zama ɗagutu gare ka. In dai ba Allah ba ne ka ɗauki bauta ka kai ma wani wanda ba Allah ba, to wannan abin da ka kai ma wannan matsayin bauta ya zama ɗagutu. Shine ya ce min ma'budin, na wani abin bauta, aw matbu'in, ko kuma wani wanda ake biya. Akwai wani wanda mutane suke bi suna girmama shi, har girmama ta wuce matsayi ne na mutum, suka bashi matsayi na Allah, to ya zama ɗagutu gare su. Aw muta'in, ko kuma wani wanda ake ma da'a, da'ar da an kame har ta wuce da'a ta shari'a, ta kai da'ar da Allah ake ma irin wannan da'ar, to wannan ma ya zama ɗagutu ga mutane. An gane ko? Sai ce yawa, to yanzu muka dawo nan, ba Ibn al-Qayyim ya ce duk abin da mutum ya wuce iyaka gare shi ba, wato duk wani abin da mutum ya wuce, bawa ya wuce iyaka ga matsayin wannan abin, shine ake cewa dagutu ko? Kaga yanzu malamin ka in ka wuce matsayin malanta ka bashi haƙƙin Allah, kana mai irin abin da Allah ya daidai a yi ma, to ya zama dagutu gare ka. Musamman ha inda ya ga kana yi ya kuma yadda ya ƙyale ka kana yi mai wannan abu. Kila in ka zo za ka gaida shi sai ka yi sujuda, ka kai goshi ƙasa. Wa yake ma sujuda? Allah. To sai ka zo kana sujuda wurin gaida shi, ko za ka gaisa sai ka yi ruku'i, ko kuma yana halatta maka abin da Allah ya haramta. Kaga haƙƙin halattawa wa'adda shi, haƙƙin haramtawa wa'adda. To sai zo yana halatta maka wani abin da Allah ya haramta, kuma sai ka mai biyayya, ya zama ɗagutu gare ka. An gane ko? Ko kuma ma'aihanka ko shugabanka, kai kowane ne gare ka, in ya zama ka bashi matsayin da ya wuce nashi, yana baka dokar da ta saba mata Allah ka bi, to ya zama maka ɗagutu.
Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta aya ga ta cikin suratul Tauba, ittakhadhu ahbarahum, inda Allah yake cewa ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah. Sun riƙe wato malamansu na Yahudawa, wa ruhbanahum, da kuma masu bauta daga cikinsu, sun riƙe su arbaban min dunillah, abubuwan bauta, ubangijin ne kuma bayan Allah. Suna musu irin abin da Allah ake ma, suna bauta musu. Sai Adi ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Adi bin Hatim ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai ba bautar su muke ba lokacin nan, ce ba mu bauta musu, saboda shi ba Yahude ne sai musulunta. Sai Annabi ya ce ashe ba su halatta muku haram ku yadda ku yi musu da'a? Ya ce gaskiya ana wannan. Ba su haramta muku halal kuma ku yi musu da'a? Ya ce muna yi. Ya ce to ai wannan ya ta abota. Don haka duk wanda zai halatta maka abin da Allah ya haramta ka yadda ka bi ido ruhe, to ya zan bauta. Haka duk wanda zai kuma ce maka abu kaza kakka yi, kuma kai mai da'a ko da Allah ya umarni a yi, to ka zama wannan ya ta bauta. Saboda me? Wani nau'i ne na bauta ne. Halattawa da haramtawa nau'i ne na bauta. Don haka duk abin da bawa ya wuce wuri gare ka riƙe shi matsayin abin bauta, ko da malaminka ne, ko da babanka, ko matarka, ya zama yana baka dokar da ta saba mana ta Allah kana bi, to ya zama maka ɗagutu. Allah ya kare mu. Sai ce wa tawaghitu kathirun, wa tawaghit kathira ko ya ce ɗagutoci wasu na da yawa, ba guda ba ne. Wa ru'usuhum khamsatu, amma manya manya daga cikin su guda biyar ne. Kaga sun hebe kenan ko? Tunda ya ce wa tawaghit kathirun, a kathira, dagutoci da yawa ne. Sai ce na farko Iblisu la'anahu Allah, shaidan shine dagutu number one. Saboda me? Saboda duk sauran dagutoci ƙarƙashin abin gashi suke yi. Shi an limamin dagutoci, an gane ko? Saboda shi yake jagorancin duk wani da ka sani cikin waɗannan dagutocin. Sai ce Iblisu la'anahu Allah, Iblis Allah ya la'ane shi. In kai mishi biyayya, kai mai da'a, to ya zama dagutu gare ka. Ka bi shi bisa ga abin da Allah ya hana, kai mai biyayya, to ya zama maka dagutu, ka zama mai bautar shedan. Wa man ubida wa huwa radin, da wanda an ka bauta ma kuma yana mai yadda. An zo ana mai bauta kuma ya yadda da bautar da ake mishi, ko da ko malami ne, kamar da bayani ya gabata, a zo ana mai irin abin da Allah ɗaya cancanta a mishi, kuma yana gani kuma ya ƙyale. Za a gaida shi sai an yi ruku'i don saboda girmamawa, yana gani kuma ya san ruku'i haƙƙi ne na Allah. Ko za a gaida shi sai an yi sujuda, an kai goshi ƙasa, an dafa hannaye da guwayu da komi, kuma ya ƙyale. Ko ana zuwa inda yake ana ɗaga hannu ana roƙo ne bukatocin da Allah ɗaya aka roƙo, kuma yana gani ya ƙyale. To wannan ya shiga cikin ɗagutu. To akwai wani su wanda ake bauta ma, amma kuma ba su yarda da bautar ba, kamar annabawa. Kaga Annabi Isa, akwai masu bauta mishi ko babu? Akwai. Kiristoci suna bauta mishi, sun ɗauke shi matsayin abin bauta. Amma Annabi Isa ya yarda da wannan bautar? Bai yarda ba. Don haka za mu ce Annabi Isa ya zama ɗagutu? Bai zama ba. Saboda me? Annabi Isa magana shi ta farko da ya fara yi zuwa na duniya, me ya ce musu? Inni Abdullah. Abin da ya buɗe baki kenan. Bai ce musu a inni Isa bin Maryam kuma. Magana shi ta farko da ya fara yi, ya ce inni Abdullah. Da ubudiyya ya fara, da bauta ya fara. Ya ce ni bawan Allah ne, ma'ana ni ba Allah ba ne, ni ba ɗan Allah ba ne, ba ɗayan uku ba ne, ba alloli uku, ɗayan alloli uku ba ne. Dan haka Annabi Isa ba ɗagutu ba ne. Saboda me? Abinda yake, wato abinda suke yi na girmama shi, suna bashi matsayin Allah, bai yarda da shi ba, bai faɗa musu wannan ba. Abinda ma Annabi Isa yake ce musu, ani ibudullah rabbi wa rabbakum, ani ibudullah, ku bauta ma Allah, rabbi wa rabbikum, Ubangiji na da Ubangijinku. Dan haka Annabi Isa ba dagutu ba ne. Annabi mu Annabi sallallahu alaihi wasallam Ai akwai masu kira annabi suna faɗin bukatocin su da abin da suna faɗa mai abubuwan da Allah ɗaya daidai a faɗa ma aiko. Annabi ya yarda da wannan abin? Annabi bai yarda da shi ba. Rayuwar annabi duk abin da ya ƙare rayuwa ta bisa gare ta ya shirka, shirka ya faɗa da ita. Dan haka dan mutum ya ɗaga hannu ya kira annabi ko ya roki annabi buƙata, babu ruwan annabi da wannan bautar da yi, babu ruwan annabi da ita. Annabi bai karantar da shi haka ba, kuma annabi bai yarda da ita ba. In muka yi ƙasa ƙasa nan, bayan Allah salihai da suka wuce, ba ana zuwa hubbare ba inda kabarin Shehu ana roƙon Shehu bukatoci da sauran kaburburan salihan bayi ko kuma waɗanda ake kyautata musu zato, ana zuwa ana faɗa musu bukatoci ai ko? To waɗannan bayan Allah wanda suka ƙara rayuwarsu bisa ga yima addinin Allah hidima, sun yarda da wannan bauta? Wallahi ba su yarda da ita ba. Ni zai nuna mana ba su yarda ba? In ka duba cikin littattafansu za ka ga faɗa da shirka suka yi har suka ƙara rayuwarsu duka. Ashe kaga ba za mu kira su dagutoci ba, saboda me? Ba su ce a yi musu ba, kuma ba su yarda da wannan bautar ba, kuma da suna raye da za su yaƙi wannan bautar da aka yi. Don haka ba ɗagutoci ba ne. Yaushe mutum zai zama ɗagutu? Sai ya yarda da wannan bautar da ake mishi, yana gani ya yarda, ko kuma a'a kafin ya mutu shi ya ce a yi mishi, ko kafin ya mutu ya ba kai ne matsayin Allah kamar yadda sauran shehinnai suka yi, ko ya faɗi kai ne matsayin shi kun faya kun yake, ma'ana wai in ya ce ma abu zamo zai zamo, ko kuma mabiya ne su siffanta shi da siffar yana ji ko bai magana ba, kaga ya nuna ya mi kenan, ya yadda. Don haka wannan to matsayin ɗagutu yake. Amma wanda bai yadda ba, bai karantar da haka ba, bai tare da wannan wato bautar, to shi ba ɗagutu ba ne, ba za a kira shi ɗagutu ba. Tun daga annabawan Allah har zakuwa ga mala'ikun Allah, har zakuwa ga salihan bayin na Allah na kirki wanda suka kare rayuwarsu wurin yi ma Allah bauta da kuma yaƙar shirka. Dan an taho daga baya an samu wasu suna bauta musu, wannan bai taba tauhidin su da komi, wana bai taba wato zaman su na kirki, mutanen ƙwarai, bai taba su da komi. Amma wanda ya asasa mutane ne gina su bisa ga bautar wani Allah, bisa ga bautar shedan, to wannan shi'a ba dagutu. Allah ya kare mu. Sai ce wa man menene, wa man da annasa ila ibadati nafsihi, ko da wanda ya kira mutane zuwa ga su bauta mishi. Kun ga magana ta hito. To mu ci gaba da duk da yake ana nuna lokaci ya abu. Eh? To ci gaba muka ko mu tsaya na? To sai a dora ba. To yayi kyau. To insha Allah wannan za mu tsaya. Abin da ya zo akan daidai wannan daga Allah ne, haka Allah ya hukunta. Wanda ya zo akan kuskure kuma sharrin shaidan ne da kuma ƙarancin ilimi. Ina fatan Allah ya yahe mana shi, ya cire shi daga tunanin. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.